Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji gaba a yau ake sa ran Hamas za ta miƙa ƙarin Isra'ilawa uku ga Isra'ila, ita kuma ta miƙa Falasɗinawa 110. A Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo kuwa, 'yan tawayen M23 na ƙara ƙwace yankuna a gabashin ƙasar bayan sun ƙarfe ikon birnin Goma. Wasu ƙungiyoyin arewacin Najeriya sun yi martani kan kiran da ƙungiyar Yarbawa ta Afenifere ta yi na a saki jagoran ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu.
Wannan kira da Afenifere ta yi, muna kallon shi ba wani abu ne illa son zuciya. Suna ƙara nuna mana cewa wannan ta'addancin da aka yi a wannan yanki ba al'umma sai shafa ba, kuma ba su damu da al'ummar da wannan abin ya shafa ba.
Ƙungiyar makiyaya ta Kulan Allah ta yi kira ga makwabtan jihohin jihar Kaduna su rungumi sulhu da 'yan bindiga domin zaman lafiya mai ɗorewa.
Kowane abu na yaƙi ko rigima, babu abun da ya kai sulhu. Mu mun san me yasa daɗin sulhun da aka yi ya wargaje, kuma shine dalilin da yasa mu ƙungiyar Kulan Allah, ai ba da 'yan bindiga kaɗai za a yi sulhu ba. Ai manoma ma an cutar da su, 'yan kasuwa ma an cutar da su.
Akwai kuma labarin wasanni, amma za mu fara da labaran duniya. A yau Alhamis ake sa ran za a yi musayar fursunoni a karo na uku tsakanin Isra'ila da Hamas, inda ake sa ran Hamas in za ta sako ƙarin Isra'ilawa uku da suke tsare da su. Ana sa ran wasu 'yan asalin Thailand biyar na daga cikin waɗanda za su shaƙi iskar 'yanci. Isra'ila dai za ta miƙa Falasɗinawa 110, cikinsu akwai mata 30 da kuma ƙananan yara. An samu tsaikon ci gaba da musayar fursunonin ne bayan fusatar da Isra'ila ta yi kan kin sanya wato Arbel Yehud cikin waɗanda Hamas za ta saka, lamarin da ya janyo Isra'ilar ɗaukar matakin wucin gadi na hana Falasɗinawa da ke komawa arewacin Gaza komawa gida bayan shafe watanni sama da 15 suna gudun hijira. A lokacin da an yi tare raɗin watakila an kashe Yahud, to amma bayan Isra'ila ta samu tabbacin tana raye, sai ta buɗewa dubin dubatar Falasɗinawan da suka yi dafifi a bakin iyaka wucewa domin su koma gida. A ɓangare guda kuma ana sa ran sakin ƙarin Isra'ilawa uku a jibi Asabar. Wani jirgin fasinja ya yi hatsari tare da fada kogin Potomac a Washington DC bayan taho mu gama da yi da jirgin saman soji mai saukar ungulu. Jirgin ya taso ne daga Kansas yana tunkarar filin jirgin sama na Reagan a lokacin da ya hatsarin. Fasinjoji 64 ne da ke cikin jirgin, yayin da sojoji uku suke cikin mai saukar ungulun.
Officials say the crash occurred when a regional jet operated
Wakilin BBC ya ce jami'ai sun ce ƙaramin jirgin fasinjojin mallakin kamfanin Eagle na ƙoƙarin sauka a filin jirgin sama na Reagan a lokacin da helikoftan sojoji ya taho mu gama da shi, nan take kuma ya kama da wuta. Jaridar Washington Post dai ta rawaito wani jami'in yankin na cewa ma'aikatan ceto sun fara zaƙulo gawawwakin da suka fada cikin kogin. Ma'aikatar lafiya a Falasɗinu ta ce hari ta sama da Isra'ila ta kai a yamma da gabar kogin Jordan da ta mamaye ya halaka akalla Falasɗinawa 10. An kai harin ne a yankin Tubas da kuma Samaria da ke arewacin kogin na Jordan.
In recent days and weeks, the Israeli military has been intensifying some of
Wakilin BBC ya ce a 'yan kwanakin nan da makonnin da suka gabata, Isra'ila ta zafafa kai hare-haren soji a arewacin yamma da gabar na kogin Jordan, musamman ma dai a Jenin, inda hukumomin Falasɗinu suka gwabza fada da Hamas da kuma mayaƙan jihadi. Hotunan bidiyon da ake kyautata zaton a garin Tamon ne ya nuna yadda mutane suka cika makil gaban wasu gine-gine da suka lalace domin zakulo waɗanda suka tsira da rai. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ya sha alwashin mai da ƙarfin ikon gwamnatinsa a gabashin ƙasar, inda 'yan tawayen M23 da Uganda wato Rwanda ke marawa baya suka karɓe ikon birnin Goma. A jawabin da yi wa 'yan ƙasa, Felix Tshisekedi ya ce zai ƙaddamar da gagarumin hari kan abin da ya kira 'yan ta'adda, ya kuma ce ƙasashen waje sun gagara wato taka musu birki.
There have been phone calls from Washington, UN statements condemning the capture of Goma.
Sai dai wakilin BBC ya ce an yi ta musayar wayar tarho daga Amurka da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya kan Allah wadai da karɓe ikon birnin na Goma da kiraye-kirayen ƙasashen waje wato da kiraye-kirayen wato 'yan tawayen su janye, amma kuma da alama M23 da Rwanda ke marawa baya ta yi biris da hakan.
Dogaran da Australia ta yi da makamashin kwal domin samun wutar lantarki ya ragu a shekarar da ta gabata. A shekarar da ta wuce ɗin da kashi ɗaya cikin huɗu na wutar lantarkin da ƙasar ta yi amfani da su aka samu da makamashin na kwal, da kuma kasancewar ta cikin 'yan sahun gaba wajen samar da kuma fitar da shi a duniya. Masana na cewa an samu ci gaban ne sakamakon inganta samun wutar lantarki ta hasken rana da ƙasar ta yi. Hakan kuma ya sanya ta kare fitar da hayaƙi mai gurɓata muhalli. Sai dai a watan da ya gabata matakin gwamnatin Australia na inganta wurin haƙar ma'adinan kwal har guda huɗu ya janyo suka daga tsibiran da ke kusa da ƙasar, wanda suka ce Australia na ƙoƙarin cin amanar yarjejeniyar rage gurɓataccen hayaƙi kan sauyin yanayi da aka cimma. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To bari mu haro rahotannin namu daga ƙasar wato Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda rahotanni daga can ɗin ke cewa 'yan tawayen M23 waɗanda ke samun goyon bayan Rwanda na ƙara ƙwace yankuna a gabashin ƙasar bayan sun karɓe ikon birnin Goma. Cikin wani jawabi da ya yi wa al'ummar ƙasar, shugaba Felix Tshisekedi ya lashe takobin dawo da ƙarfin gwamnati da ma ƙwato yankunan da 'yan tawayen ke iko da su a gabashin ƙasar. Rikicin da ya raba akalla mutane 500,000 da mahallansu. Ka fasarar rahoton Barbara Plett Usher.
'Yan tawayen na M23 sun karɓe ikon Goma, inda kuma suke faɗaɗa mamaya a wasu yankuna. Rahotanni sun ce 'yan tawayen ba sa fuskantar wata barazana ko turjiya daga sojojin Kwangon, inda suke cin karensu babu babbaka. Suna da ci gaba da nausawa zuwa kudanci, inda suke nufar birnin Bukavu mai muhimmanci a ƙasar, yayin da su kuma sojojin ƙasar suka ja danga a kusa da birnin don kare shi daga mamayar 'yan tawayen. Shugaban ƙasar ya sha alwashin ƙaddamar da gagarumin hare-hare, sannan kuma ya zargi ƙasashen duniya da rashin yin abin da ya kamata don dakatar da hare-haren da 'yan tawayen ke kaiwa yankunansa. Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka da China da ma Ƙungiyar Tarayyar Turai sun ji hankalin Rwanda da ta janye dakarunta daga yankin, abin da Rwanda ta ce ita fa babu hannunta waɗannan hare-hare da 'yan tawayen na M23 ke kaiwa, kuma ba ta goyon bayan su. To sai da kuma duk da haka wani jakadar Rwanda ya shaida wa BBC cewa akwai yiwuwar 'yan tawayen su nufi babban birnin ƙasar Kinshasa.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta fassara kenan na Barbara Plett Usher. To a Najeriya kuwa, wasu ƙungiyoyin farar hula a arewacin ƙasar sun mayar da martani ga ƙungiyar Yarbawa zalla ta Afenifere kan kiran da ta yi ga shugaba Bola Ahmed Tinubu ya saki Nnamdi Kanu, jagoran ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra wato IPOB da ake tsare da shi. Afenifere ta ce tsawaita tsare Kanu ba tare da an gurfanar da shi gaban shari'a ba na haifar da fargabar cewa ba lalle ne a yi masa adalci cikin shari'ar da za a yi ba. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Ƙungiyar Afenifere ta Yarbawa Zalla ta bayyana cewa ci gaba da tsare Nnamdi Kanu madugun 'yan tawayen kafa ƙasar Biafra ba wani abu ba ne face fursunan siyasa. Mataimakin shugaban ƙungiyar Oba Oladipo Olaitan da sakataren watsa labarai na Afenifere Faloye ne suka sanya hannu bayan taron da aka gudanar a Isan Yagbo, mahaifar shugaban Afenifere Ayo Adebanjo. Matsayar gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya CNG da ta yi kakkausar suka na cewa a saki Nnamdi Kanu. Sun bayyana wannan kira a matsayin rashin adalci. Comrade Jamilu Aliyu Charanchi shine coordinator ƙungiyar CNG ta mutanen arewacin Najeriya.
Wato duk mutumin da ya aikata laifi ya kamata a ce al'umma su sa ido kotu ta yi aikinta. A yanke maki hukunci daidai da irin abin da ya aikata. Saboda me? Saboda wannan shine zai zama izina ga na 'yan baya. Wannan kira da Afenifere ta yi muna kallon shi ba wani abu ne illa son zuciya. Suna ƙara nuna mana cewa wannan ta'addancin da aka yi a wannan yanki ba al'umma sai shafa ba, kuma ba su damu da al'ummar da wannan abin ya shafa ba. Kuma wannan rashin kishin ita kanta ƙasan ne, saboda wannan babu wani abin da zai jaza sai ya jaza cewa ita ƙasai ta ƙara dargajewa maimakon a ce a yi ƙoƙarin yunƙurin haɗa ƙasai ta kasance ƙasa ɗaya al'umma ɗaya.
Afenifere ta nuna ƙalubalen shari'u masu sarƙaƙiya da ke kan Nnamdi Kanu a matsayin wasu alamu da ba lalle ne a yi masa adalci ba. Ko waɗanne abubuwa ne ke hana gamayyar mutanen arewacin Najeriya ƙin amincewa da Nnamdi Kanu ya samu 'yancin kansa?
Wannan wani abun ban dariya ne kuma abun ban haushi. A ce wai a'a wata ƙungiya za ta Afenifere za su yi to su yi kirarin cewa wai ba za a yi mishi adalci a gaban kotu ba. Abin da yasa suka yi wannan magana, sun san cewa in har kotun za ta yi adalci to ba za su samu abin da suke so ba na a sake shi. Wannan mutum fa da ake magana kan shi, wato Nnamdi Kanu, mutum ne wanda ya sa shi da kanshi ya yi kirari, ya sa an kashe an gani kuma wannan mutum ne wanda ya hito ya yi kirarin cewa ma ita wannan ƙasa ma bai yarda da ita ba a ƙasar Najeriya da muke kiranta. Wannan shine mutumin fa da ya sa al'umma suka yi asarar ɗumbin dukiyoyinsu. Har kun manta da abin da ya faru ne a kasuwar albasa wadda ke a Abia?
Miliyan nawa aka rasa wurin? Mutane nawa ne suka je da jarinsu suka dawo basu da jari a wannan wurin? Wannan mutumin har yanzu fa babu wani hira da aka yi da shi wanda ya fito ya ba da al'umma arewacin Najeriya da Najeriya ita kanta gabaki ɗaya. Babu inda mutumin nan ya gwada cewa ya yi nadama bisa ga ayyukan da ya aikata.
A baya ƙungiyar CNG ta kai ƙara Nnamdi Kanu ga Majalisar Ɗinkin Duniya kan ayyukan ta'addanci da suke zargi ya aikata ga 'yan Najeriya da ba san hawa ba san sauka ba. A yanzu Afenifere ta naɗa lauya Dele Farotimi, ɗan rajin kare haƙƙin bil'adaman nan, a matsayin sakataren ƙungiyar na ƙasa. Ƙungiyar ta nanata kiran da a samar da 'yan sandan jihohi, inda ta ce ba za a iya tabbatar da doka da oda a ɗaukacin yankunan Najeriya mai yawan al'ummomi ba, saboda haka wanzuwar rundunar 'yan sanda ƙarƙashin gwamnatin tarayya guda ɗaya ba za ta wadatar ba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yau a Najeriya, wasu ƙungiyoyin Fulani makiyaya sun yaba da shawar da gwamnatin jihar Kaduna ta yanke ta rungumar shirin samar da zaman lafiya da sulhuntawa domin kawo ƙarshen ƙalubalen tsaro da ya dabaibaye sassan jihar, kuma suna kira ga gwamnonin makwabtan jihohin da su ma su yi koyi da jihar ta Kaduna wadda ta gwada yin sulhu da 'yan bindiga. Gwamnatin Kaduna dai ta yi iƙirarin cewar har an fara ganin tasirin sulhun bayan da aka kwashe tsawon watanni 6 ana tattaunawa kafin a kai ga cimma wannan mataki ba tare da an biya 'yan bindigar ko kwandala ba. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ƙungiyar makiyaya ta Kulen Allah na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke ta kiraye-kiraye kan a yi sulhu da 'yan bindigan da suka zame wa yankin arewa maso yammacin Najeriya wani babban alaƙaƙai. Ga mata bakin shugaban ƙungiyar na ƙasa, Honorable Khalil Muhammad Bello, game da sulhun da aka yi da 'yan bindiga a jihar ta Kaduna.
Ai daman wannan shine matsayin ƙungiyar makiyaya ta Kulen Allah, cewa wannan al'amari a yi amfani da hannaye guda biyu, da hannu mai sanyi da hannu mai zafi. Iya waɗanda suka yadda a yi sulhu da su sai a yi. Waɗanda suka ƙi kuma to shikenan, tunda a cikinsu da kansu suke faɗa ba matsa su aka yi ba, akwai masu cewa suna son sulhu. Don haka matuƙar abin da za a warware a zaune kar a tashi tsaye.
To amma da can an yi ƙoƙarin yin sulhu da 'yan bindigan nan a wurare daban-daban, abin bai ci nasara ba.
Don mutum ya yi alwala ta karye, ai ba zai hana shi ya sake wata ya yi sallah ba. Kowane abu na yaƙi ko rigima babu abun da ya kai sulhu. Yaƙin duniya na ɗaya ma ai da sulhu aka samu sasantawa. Mu mun san me yasa daɗin sulhun da aka yi ya wargaje, kuma shine dalilin da yasa mu ƙungiyar Kulen Allah muka ce mun sha faɗa muna nanata cewa mu muna da shawarwarin da za mu bayar. To amma ba a saurare mu ba har yanzu. Mun san me ya wargaza wancan sulhu, mun yi nazari a kai, mun samo amsa, kuma a shirye muke mu ba gwamnati waɗannan shawarwari.
Shugaban ƙungiyar makiyayan ta Kulen Allah na ƙasa ya ce sulhun da suke ƙoƙarin ganin an yi ba wai irin na baya ba ne.
Ai ba da 'yan bindiga kaɗai za a yi sulhu ba. Ai manoma ma an cutar da su, 'yan kasuwa ma an cutar da su. Duka al'umma ne muke da tsari concept ɗinmu wanda za a samu sulhu gaba ɗaya a rungumi juna, wanda suka ƙi kuma mu sai a bar mu da su, in Allah da za a yi maganin su ba tare da sojoji ko 'yan sanda ko wani abu ba. Gwamnatocin Katsina da Zamfara da Sokoto muna ba su tabbacin in Allah da idan Kulen Allah ta yaya kallabin shawarwarinta nan da wata 6 sai an samu zaman lafiya a arewa maso yamma, ba mu ce dukkan Najeriya ba. Kuma warware ta zai ba da dama a warware sauran ta Najeriya in Allah ya yarda.
To koya masana harkar tsaro ke kallon wannan sabuwar shawara da ƙungiyar makiyaya ta Kulen Allah ta kawo? Manir Sani Fura Girke wani ɗan jarida ne mai binciken ƙwaƙwaf kan harkokin tsaro a Najeriya.
Matsalar da take faruwa a matsalar yin sulhu, kowa wanda yake da daba shine jagoran wannan daba. Ba wai ƙungiya ba ce guda ɗaya da ake faɗi a ji. Shi yasa koyaushe aka shirya sulhu da su suke tada sulhu. Sannan idan ka yi da wannan, wancan zai ce bai yi da wancan ba. Amma yanzu tun da wannan ƙungiyar ta Fulani ta fito ta ce ita za ta iya yin wannan sulhu a nemo manoman da aka cutar da mutanen garuruwa, to an ce da jarabawa jirgin sama ya tashi, sai idan an gwada. Idan an yi sulhu na gaskiya, muna tsammanin wannan abin ya kawo ƙarshe.
To amma kana jin shawarar da ita ƙungiyar Kulen Allah ta kawo abu ne da zai kai ga cimma nasara?
Dole sai hukumomin tsaro sun tsaya sun kalli abin, su jihohin da abin ya shafa su ma su tsaya su kalli abin su tattauna da su, da kuma can Abuja su ma su kalla su tattauna da su. Idan an yi wannan, kila a dace a yi nasara a kai, tun da dadabe ake cikin duhu.
Yanzu dai ƙungiyar makiyaya ta Kulen Allah ta yi wa gwamnatoci da hukumomin tsaro da sauran masu ruwa da tsaki a harkar tsaro a Najeriya irin abin nan da masu iya magana kan ce ga wani abu nan akan matar sarki. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 saura kusan kwata a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu na cewa wani tasiri kafa rundunar tsaro za ta yi a jihar Kano. Akwai kuma daga bakin mai ita tare da mawaƙi Ahmad Delta. Yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya tsige Kanar Abdul Wahid Jibo, shugaban hukumar wato Koldef mai yaƙi da cin hanci da rashawa, da kuma sauran makarrabansa mambobin kwamitin gudanarwa na hukumar. Ya kuma maye gurbin sa ne da Kanal Agali Zino a matsayin sabon shugaban na Koldef. Sai dai masu fafutuka na ganin akwai buƙatar a duba dokokin hukumar su kansu domin suna buƙatar gyara. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Babu dai wani bayani da zuwa yanzu game da dalilan shugaban majalisar mulkin sojin ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani na tsige shugaban hukumar ta Kwaldef da makarrabansa. Sai dai wannan hukuma na yawan shan suka da ƙorafe-ƙorafe daga wasu 'yan ƙasa da ma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da na yaƙi da cin hanci da rashawa irin su Transparency International reshen Nijar. Matakin da Mamman Wada, shugaban ƙungiyar ta Transparency International reshen Nijar, ke cewa bai zo masu da mamaki ba, duba da yadda aka samar da ita hukumar kanta.
Jona mutane ne akai kamar kowane ne cikin masu ikon kawo nashi aka gama. An ɗosana mutane, ba an yi ƙungiya ba cikakka wadda ke gane ma juna, wadda ke aiki bisa yadda ya kamata a yi kokowa da cin hanci da rashawa. Shi ma ya kawo bahi yawa kanun mutanen ya rabu, wannan ashika daban da mutanenta, wannan ashika da mutanenta daban.
Wannan matakin da kuma ya biyo bayan wata ganawa da aka yi da shugaban majalisar mulkin sojin ƙasar ta Nijar da hukumar ta Kwaldef. Da kawo yanzu ba wata kafa ko rahoton da ya tsegumta abin da suka tattauna akai kuma abin da ya tunzura janar Canan na ɗaukar wannan mataki kai tsaye. Sai dai Mamman Wada ya ba da shawara kan a sake dokokin aikin hukumar ta Kwaldef.
Kamar yadda HALCIA take, haka ya kamata a yi Kwaldef a gani in ba ta iya ba. Inda HALCIA ce ke wannan abun, da yanzu an yi nisa. Wane ne ya taɓa jin kamar kanun 'yan HALCIA ya rabu? A'a, ba a taɓa jin haka nan ba. Dan sabida suna aiki da dokokin ƙasa, suna aiki da dokoki na duniya, kuma suna hulɗa da ƙungiyoyi na duniya masu kama musu.
Sai dai kuma a cewar Haruna na Allah, wani ɗan fafutukar farar hula da ke Yaman, yanzu abin da ya rage ma sabbin mambobin zartarwar hukumar ta Kwaldef shine su haɗa kai su yi aiki tare.
Ya kamata a ce su gane mai juna aikin da an ka ba su amana ƙasa ce, su san da 'yan ƙasa suna jira su gani a ƙasa. Kenan waɗanda an ka ba yanzu sabon matsayi cikin wannan biro ke sun san me yasa an ka hidda waɗancan, wane mataki ne yanzu kuma an ka ɗauka an ka kawo sabin. Kenan ya kamata a ce suna da abin da yasa an ka hidda waɗancan. In shi ne da baibiya, kenan da baibiya an walwale ta. Kenan sai su gama kai su yi ƙarhi, ba gamin kai irin na cuta ba, kamar gamin kai a yi aiki tsakani da Allah.
Manazarta al'amuran yau da kullum na tunanin cewa akwai alamar shekarar 2025 ta buɗe hanya ga korar duka wani da ake ganin baya gudanar da aiki kamar yadda shugaban majalisar mulkin sojan ya buƙata. Bayan mai ba shugaban shawara kan harkokin man fetur da wasu manyan daraktoci da gwamnonin jihohi, hukumar Kwaldef a sahun gaba shugabanta sun shigo cikin lissafin da manazartan suka ce ba zai tsaya nan ba.
Ta gaida Cima'ila Isufu. To kan batun da ya shafi jamhuriyar ta Nijar, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A hukumance, ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar sun fice daga ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka wato ECOWAS, lamarin da yake ci gaba da jawo mabambantan ra'ayoyi a tsakanin al'ummomin ƙasashen.
Gaskiya na ji daɗin wannan hita ƙasashen AES suka yi daga sai yawo. Ta sai yawo ita ce ta jawo wannan abun, suka sa dokoki waɗanda babu su cikin tsarin mulkin tahiya na sai yawo.
An talautar da mutane, an wahaltar da mutane, an kawo ra'ayin an sa mutane ga kai. Babu wani kangi na bauta kamar wanda ya wanga. Ai su suka bautar da mutane, su suka wahalar da mutane, an wahalarce suka ba mutane.
Shin me wannan ficewar ke nufi ga makomar ƙungiyar ta ECOWAS? Shin ko akwai wata maslaha da za a samu a nan gaba ko kuwa bakin alkalami ya riga ya bushe? Batutuwan da za mu tattauna kenan a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.